Mu yi magana akan yanayin da muka samu kanmu na harkar tsaro, ta fuskar waɗanne jawanib ne kowane ɓangare da yake da wannan matsala, wace gudunmawa zai bada a fita cikin wannan matsala ɗin. So da yawa idan muna tattauna harkar tsaro, hira ce muke yi, a zagi shugaban ƙasa, a soki gwamna, a yi Allah wadare da sojoji, a aibanta 'yan sanda. Haka galibi za ka cikin maganganu 100, 80 ko 90 ba masu kyau ne a bakunanmu ba. Kuma ɗan Najeriya, musamman ɗan Arewa, yana iya awa 1 ko 2 ko 3 yana hirar Najeriya akan abin da ya shafi tsaro ko cin hanci da rashawa ko zaluncin shugabanni, amma baya iya samun minti 30 yawa ƙasar shi addu'a. Da yawan mu mun kasa fahimtar wani fiƙihu na rayuwa. Ƙasar nan ta Najeriya da muke gani, a Afirka ko a duniya baki ɗaya babu ƙasa irin ta Najeriya wadda ta zama tumbin giwa. Lokacin da muke karatu Madina, akwai ɗan uwa Malam Mansur Yalwa, dakta ɗan Bauchi, yana magana Najeriya sai ce kitabu. Da ya ce kitabu, yana nufin Najeriya. Wai tumbin giwa kenan, komi akwai ciki, akwai abin kirki, akwai na banza. To samun ƙasa irin Najeriya ta tattara abubuwa na alkhairi, na kirki da na sharri da na fitsara, duk duniya sai an bincika. Dan shi ɗan Najeriya, duk inda ka fito shi zakara ne. Ka fito hanyar Ƙur'ani, dole sai ka yi mai saranda. In ka fito hanyar wato tunani da sauran abubuwa, za ka ga cewa ƙasashen Turawa da yawa suna ji da me 'yan Najeriya, injiniyoyi da likitoci da sauransu. Haka a harkar su ƙwallo na makamantansu. To haka 419 ma, ƙasashe da yawa na duniya, in ka aka kama ɗan 419 mutum 10, za ka ga uku ko huɗu cikin duniya 'yan Najeriya ne, 'yan wani ɓangare, wata ƙabila ce. Su an san su cin shi har da 419. To almuhimmu dai, abin da ya kamata mu fahimta na farko shine, wala ya ba mu da ƙasar da ta kai ko rabin Najeriya. Duk inda ka taka kafa ka tafi, sunanka baƙo, sunanka baƙo. Saka duk yadda Najeriya take, ko kaso ko kaki, ita ce gida. Yadda Bahaushe yake cewa, ko yatsan ko hannunka ya rube, baka me baka cire shi. Za ga duk yadda hannun mutum ko kafa shi suka matsa mai, in aka yi magana cirewa, to illa bi shiqqil anfus, abun da ba dan ana so ba. To haka ƙasan nan tamu, babu abin da ya kai ƙasan nan tamu banda addinin mu. Wallahi addinin mu ne kaɗai fi mana Najeriya. Don duk abin da muke so mu yi walwala, mu saki jiki mu yi, to ba inda za mu yin shi sai Najeriya. To kuma a Najeriya da zaran an rasa zaman lafiya, to yanzu dai mu ganau ne ba jiyo ba, ko mun san komi zai taɓarɓare ya lalace. To ba muna magana akan shi rashin zaman lafiya ba, a'a, waɗanne hanyoyi ne za a bi domin a zaman lafiya ya tabbata da izinin Allah? Kowane mu wace gudunmawa zai bayar? Ɓangare na farko su ne al'atba, wato talakawa mabiya, mu kenan. Farko dai dole ne mu sanya tsoron Allah tare da mu, musulmin mai kiristocinmu, dukkanmu mu sanya tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Wannan shine matashiya ta farko za ta tabbata mana da me? Da zaman lafiya. Abu na biyu shine alwaɗaniya, kishin ƙasa. Wannan yana cikin babban abin da an ka tsere mana da shi. Duk ɗan shekara 30 ko 35 da ya tashi bai sa abin da ake cikin kishin ƙasa ba. Sai dai national anthem kawai, a zo wajen assembly ko wajen wani taro a karanta, Taken ƙasa ga baki, amma babu shi a zuci. Matuƙar ba mu kishin ƙasanmu, sai mun yi kishin ƙasanmu yadda muke kishin gidan iyayenmu. Sai mun riƙa jin cewa idan Najeriya ta yi hasarar kaza, kamar babanka ne hasarar kaza. To a lokacin ne ƙasar nan za ta gyaru. Wannan mun zo kan maganar shugabanni, za mu gani suke da su kuma gudunmuwar da za su ba da ta maganar wannan kishi ɗin. Abu na uku shine mutum ya kasance kayis, mai tunani da sanin ya kamata, wanda zai yi abin da zai amfani shi duniya da lahira. Mutum ya kasance wanda ya san ciwon kanshi. Matuƙar ba mu san ciwon kanmu ba, muna zaman kashe wando, to ba inda za mu tafi. Kamar yadda rahotanni ke nuna ta ɓangare daban-daban da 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 yanzu, cewa ƙasar nan ta Najeriya ma'adin, wato abubuwa na resources, za ce da Hausa albarkatun ƙasa, albarkatun ƙasar da Najeriya take da su, imma ta mahaukaci, kusan babu ƙasar da take da shi ta fuska daban-daban. To amma saboda mu talakawa mabiya ba mu san ciwon kanmu ba, su kuma shugabanni ba su kishinmu, to sai kasance wani abu ne da Hausa suke cewa rashin sani kaza ta kwana kan dame. Ta gari tana jin yunwa ko ta farga cewa akan dame ne ta kwana. To wannan shine yanayin da muke ciki. Abu na uku shine at-ta'alim ko kuma at-ta'allum. Ba za mu taɓa samun amnu ba to sai ya kasance mun ba ilimi muhimmanci, ilimi na addini da na zamani. Zama mu ummiyai, mutum ya zauna baya da karatu, bai san addini ba, bai san rayuwa ba, wani na cikin abubuwan da ke contributing ƙwarai suke bayar da gudunmuwa wurin rashin zaman lafiya, domin shi zai haifar da rashin wayewa, za ta haifar da duk abubuwan da za su biyo baya. Wannan shi ma shugabanni na da wani hazzi mai girma a kan shi. Abu na huɗu shine al-iltizam bil qawanin. Wannan kuma yana cikin manyan abubuwan da muka rasa, shine mu zama masu bin doka da oda, masu bin tsari a rayuwarmu. Yanzu misali, na taɓa faɗa wannan wata rana, akwai wani amina babban ɗan jarida ne a Katsina. Mun haɗu da shi sai ce, "Kai, na yi ta marmarin in je Sokoto, amma na je." Sai ce, "Kash, amma it's very dirty city." Ita ce babbar kalmar da ya faɗa, ce, "Kai, garin ƙazamta ke gare shi." To wannan ƙazamtar gwamnati ce kaɗai za ta gyara ta? Yanzu ka je kan tituna, shagunan mutane, kaga suna gyarawa da wurin da suke, da gotocin da ke wurinsu, da wanda suka bi kan ƙofofin mutane na gida, duk kullum sai an jira damina ta zo gwamnati ta gyara. Rashin kishi da rashin sanin ciwon kai. Sarakunan mu, tun daga mai unguwa da hakimi da sama, kansilolinmu, dattawanmu na malamai, dattawa a shekaru, 'yan kasuwa, ma'aikata, ya kamata a ce akwai wani community abu da ake yi. Idan ƙazamtan nan ta yawa fa, mu za mu fara cutuwa. To wa'annan abubuwan suna da buƙatar mu iya bin dokoki. Za ga yanzu yaro ya ɗauko shara ya zuba cikin me? Cikin gota inda ya kamata ruwa su bi, amma ga ku zaune ba wanda zai ɗaukan mai mataki. Idan kuma matsalar ta zo aka yi ambaliyar ruwa, ba gidan su kaɗai zai cuta ba. To mu kwata-kwata muna da matsala na bin tsari. Wannan yana cikin abin da Ya sanya mutane da yawa suka yi marmarin dawon mulkin Buhari. Saboda me? Yaƙi da rashin ɗa'a. An ɗauka Buharin da ne ko? Abu na ƙarshe ga talakawa shine addu'a. Addu'a ba ita ce farko ba. In mun shekara yin addu'a ba mu ji tsoron Allah muka tuba muka ba abubuwa ba, addu'a mu ba za ta yi wani amfani ba. Saka sai mun bi matakai sannan za mu ce mu yi addu'a. Ba wai an ce kan mu yi addu'a ba duk sai mun gama ba. Mu ɗauki muna da sakaci wurin addu'a musamman akan ƙasanmu da shugabanni. Shi ɗan Najeriya ma abin da ya ɗauka tsine ma shugaba da ɗebe mai albarka, to ita ce jarunta kuma shine daidai. Musamman ga malami wanda zai caji kan mimbari ya ɗauki makarfon ya fallasa ya ci mutunci ya tsine ce ka ji malamin Allah. To abin da ya kamata mu fahimta, shugabanni, shugaba gwamna yanzu ko shugaban ƙasa direba ne na mota. Kai ne yanzu ka shiga mota bus mai mutum 18 daga Sokoto za ku je Gusau, sai direban nan ya dinga tuƙi mara kyau, ya dinga shan taba, ya dinga sa kiɗe-kiɗe. Ku kuma ga ku ustazai kun ɗage wando da gemu da rawani, yana turo muku hayaƙin taba, yana kiɗe-kiɗen soyayya da na sakarci ana yi. Ya ɓata muku ko bai ɓata muku ba? Ya zalunce ko bai zalunce ku ba? Wasu ka amma direban nan ɗan iska ne, wannan ya ce wannan direban ɗan iska ne, wannan ya ce shege ne, ce ɗebabbin albarka, wani ya ce kai Allah ma ya sa ya makanci. To in ya makance me zai faru? Eh? To shi shugaba shine direba. In kai mai addu'a ƙwarai ya riƙa starin nan yadda ya kamata, to kai fasinja kai zaka mi? Kai zaka sauka lafiya. In kuma kai mai mummunan addu'a, ka faɗi miyagun maganganu a kan shi, ya taɓarɓare motar nan ta faɗi, me zai faru? Ku za ku halaka. To shugaba direba ne. Saka a tsari na musulunci shugaba addu'a ta alkhairi ake yi mai. Ba ana cewa ba azzaluman shugabanni ba ko ba fasikan shugabanni, wannan nassoshi Qur'an da hadisi sun tabbatar. Amma idan yana fasiki ko azalumi kai mai addu'a mummuna, gyaruwa zai ko ƙara zai? In ya ƙara, musulunci ya ci gaba ko ya ci baya? Ya ci baya. Saka addu'a ta alkhairi za ka yi mai, Allah ya shiryar da shi, ya hana shi zalunci, ya ɗora shi akan daidai, ya ba shi mashawarta na gari. Lokacin addu'arka, lokacin sajada, lokacin karatun Qur'ani, lokacin da ake karɓar addu'a, kai ta addu'a. Jiya ma da muka je buɗe masallacin Markazin Tauhid na Sheikh na Malam Musa As-Sudani, Dr. Jabir ya irin wannan maganar, ya kawo aqwal na salaf ko su qadi su Iyad da suke cewa da suna sun san cewa suna da addu'a ƙwaya ɗaya da idan sun yi Allah zai karɓa, to da shugaba za su wa wannan addu'ar. Domin shi in Allah ya karɓa ya shiryu, to duk abin zai amfani al'umma baki ɗaya. Saka 'yan uwana talakawa mu ji tsoron Allah, mu ba da tamu gudunmawa domin samun tsaro. Kiyaye wannan abubuwan, duk wanda ya kiyaye wannan abubuwan ba zai zama informant ba, zai zama? Ba zai zama ba. Ba zai kai ma 'yan ta'adda abinci ba, ba zai kai musu mai ba. Duk wata hanya taimaka musu, inda ka kiyaye wannan abubuwan, to ba za a same ka a ciki ba. Ɓangare na biyu su ne al'ulama, malamai. Malamai a cikin kowace al'umma suna da wato gudunmawa babba da suke ba da wajen cigaban al'umman nan ko kuma lalacewarta. Su ma wancan abubuwan guda biyu suna tare da su, jin tsoron Allah da kishin ƙasa. Abu na uku Shine taujihul umma, su tsayu ba dare ba rana wurin ɗora al'umma akan abin da ya dace, nusar da su akan abin da shi ne ya kamata, ko al'umma suna son abin ko ba su, ko sun fahimci ko su fahimce shi ba, su bi hanyoyin da ya dace su nuna musu cewa ga abin da ya kamata su yi wanda ya dace. Abu na biyu shine takdimul baramij al-khassa, su yi ƙoƙarin fitar da shiraruwa na musamman waɗanda ta hanyar za su wayar da kan al'umma baki ɗaya akan muhimmancin tsaro da kuma hanyoyin da za a bi a samu wannan tsaro ɗin. Abu na uku shine ba shugabanni da sarakuna shawarwari muhimmai ta yadda za su tafi da mulkinsu da kuma yadda za su magance waɗansu matsalolin da suke damun al'umma na tsaro ko na talauci ko na tsadar kaya ko abin da ya kama da wannan. Abu na huɗu shine jajircewa da tashi tsaye su ga cewa sun shiga ƙauyuka da rugage an karantar da al'umma. Wallahi mutanen da ke ƙauye ba ruga ba, in ka ji halin suke na jahilci na musulunci, sai hankalinka ya tashi. Wannan misalan suna da yawa. Shekara 5 ko 6 suka wuce mun je nan Tangaza. In ka wuce Tangaza ka wuce Ayama, akwai wani babban gari ana ce mai Magonho. Magonho babban gari ne kuma kan titi yake. Muka yi wa'azi a masallacin jumu'ar su na gari akan tsarki da ibada. Akwai wani babban mutum yana da mukamin gwamnati a nan Sokoto, ɗan garin ne. Daga baya min magana ce, akan makalla, wallahi wa'azin nan ya yi tasiri garin nan, an yi tambayoyi, waɗansu suna ma ta tambaya wai ashe haka ake wankan janaba, ashe haka ake yin kaza. Saboda mutum ya girma baya iya zuwa ya tambaya, sai ga cewa yanzu duk shekarun nan baka iya ba, to sai ta zama da me, da jahilcin da yake ciki. Akwai makwabci na Malam Muhammad Mai Kanti, limamin unguwarmu, shekara 2 ko suka wuce ya je ƙauyen Anka wajen wasu 'yan uwan shi da nufin kwana 3 ya yi ziyara, sai da ya sati 2. Dangi na zuwa ana gaisawa, sai ji mata suna kirci, kai wance ke kan gashin ke yayi kyau, ya aka yi kaza? Ce ai ni wata 6 nake ban wanke shi ba. Mata aure ce fa. Ce aka yi? Sai wata ce bakin wankan janaba, ta ce ai wadda ya nake wankan janaba. To daga nan sai gana shi akwai matsala kuwa. To malam, mutane da ba su iya tsarki ba, ina maganar ibada, ina maganar tauhidi? To saboda ka wajibi ne malamai da ɗaliban ilimi su dukufa ƙauyuka da karkara wurin karantar da al'umma. Akwai wanda ta hanyar wai rediyo kaɗai bai isa ya fahimci addini. A je lalle a karantar da su addini. Abu na biyar shine yin adalci a cikin ayyukansu na maganganunsu. Mun samu kanmu a zamani na fitina, zamanin siyasa, demokuraɗiyya, zamani na fitina. Domin kullu hizbin bima ladayhi farihu. Kowane ɗan jam'iyya, kowane jagora shi ji yake shi ya kamata a bi, shi ne daidai, bai ko son ka raba ƙafa. Ganin yake ka zama na haukin siyasa. Ƙwarai kuwa. To saboda haka kuma rayuwa yanzu da sarakunan da malaman da talakawan duka an zarge wayansu yana hannun shugabanni, domin shugabanni suke da kuɗi. To saboda haka kowa yana da buƙata zuwa gare su. Wannan ya sanya da yawa daga cikin sarakuna suka samu kansu cikin mummunan hali na bin 'yan siyasa da yin fati.
To wajibi ne malamai su kasance suna da adalci cikin abin da suke yi. Ba malamai ba kaɗai, da su talakawan da su sauran waɗanda za a yi magana a kai. Don babban matsala ita ce, yanzu kana yawan sauraron rediyo, rahotanni da labarai da makamantan da social media, za ka ga wani malami ya tashi ya fallasa gwamnatin jiha, in ɗan Sokoto ne jihar Sokoto, in ɗan Katsina ne ko ɗan Naija, ya faɗi miyagun abubuwa da gwamnati take yi da sakaci da ta yi da harkar tsaro. Amma dai yana da wata alaƙa da ƙasa ko da Buhari ko da wani minista, sai ka ga ita ƙasa ba zai faɗi mi ba, shi ya yi shiru, ba zai faɗi matsalar ta ba. Shi kuma wanda yake da wata alaƙa da can sama, shi kuma wai da ƙasa, shi kuma ƙasan bai faɗan me, bai faɗan matsalar ta, sai ina? Sai sama. To nan shi ma yana cikin ciwon mu talakawa. Kullun jam'iyyar ka ita ce ta ƙwarai, in ta mummuna abu ka gyara shi, in ta kyakkyawa ka yaɗa, wadda ba taka ba kuma in ta kyakkyawa ka ɓoye, in ta mummuna ka yaɗa. Wannan ba haka ake siyasa ba. Ana gama zaɓen inconclusive da aka yi shekara ta 2019, satin na je masallacin Umar Dan Haɗabi wajen su Malam Usman Baliyo, na tashi nasiha ta minti 5. Abin na ce farko shine, to jama'a, an gama siyasa jihar Sokoto, sai bayan shekara 4 kuma. Saboda haka waɗanda Allah ya kaddara suka zama shugabanni, sai a bi su da kyawawan addu'o'i da kyakkyawan fata. Sai kuma Allah ya kai mu shekara ta 2023, yanzu ba APC ba PDP, ba ɗan Tambuwal ba ɗan Alu, duk mu Sakkwatawa ne, mu zo a haɗu a yi wa jiha aiki ta ci gaba. Shekara ta 2023 kuma sai a dawo fagen fama. A yana hitowa wasu ka cewa kai, wancan ɗan PDP ne, wancan ɗan kaza. Sai wani malami nan da wani barista ya ce, wallahi wancan ba ku ko san shi ba. To matsalar mu kenan. A'a, ni ɓangare na wane da nake bi mai gidana, jam'iyyar mu kaza. Yana da kyau mu fahimta fa, tuni an daina kiwon dabbobi. Me ake kiwo? Mutane ake kiwo. Yanzu maganar nan da nake yi, nan wurin akwai 'yan PDP, akwai 'yan APC, akwai 'yan Bafarawa, akwai 'yan Wamako, akwai 'yan Matawalle. Saka nan kowa ya samu ido ya ji wa zan soka ciki. Ko ka so ko ka kuma haka mutane za su kasance, ba ka iya cire musu wannan abu. So yi ƙoƙari ya kasance tsakaninka da Allah za ka yi mai tawazun, ka yi ƙoƙari ka yi adalci, ka kwatanta. Saboda haka mu daina ɗaukar ɓangare, ka soki gwamnatin tarayya ka ƙyale jiha, ko ka soki jiha ka ƙyale tarayya. Ba gwamnatin jiha ko tarayya bai da na faɗa ko shekaran jiya, 'yan majalisunmu na tarayya, sanatocinmu da 'yan reps ɗinmu duk suna da laifi a cikin wannan abu, don kowane su akwai gudunmawar da zai iya badawa, kuma mafi yawansu ba su ba da ba. Abu na ɓangare na huɗu su ne al'umara wal muluk, wato shugabanni na siyasa, gwamna da shugaban ƙasa da ciyaman ada. Don ciyamomi yanzu kuma sun sa cikin mi, sun sa su hammuta ba ko aljihu ba. Da an sa su aljihu ai da sun samu wani abu. Cikin hamci aka sa su, wari kawai suke ji. Da kuma sarakuna da uwayen ƙasa, su ne almuluk. To su ma wajibin su ne wancan abubuwan guda uku, jin tsoron a guda biyu, jin tsoron Allah da kishin ƙasa. Sannan abu na biyu ga su wato sarakuna, at-tamassuku bid-din, ya kasance ba abin da ke da muhimmanci wurin su irin musulunci, irin addinin su. Wannan shine babban abin da yasa yanzu mafi yawa sarakuna ba su da kima a idon mutane, domin abin da ya kawo masu kima ɗin da wannan daraja, ya ba su wannan kujerar.
To yanzu ba ko shi suke ganin shine cigaba, shine wayewa ba. A abin Yahudawa suke ganin shine wayewa. Kullum ganin suke ba su da aikin yi, Yahudawa da demokuraɗiyya ta ba su aikin da za su yi. Matsalar rashin karatun mutanen ƙauye na addini, kashin ta 70 laifin sarakuna ne da uwayen ƙasa. Mafi yawa laifinsu ne, su ne ba su damu a yi karatu ko ka a yi karatu ba. To dole sukan ce suna da riko da addini. Kaga uban ƙasa ko sarki da gemun shi ya ɗage wando, in ya tashi magana, in ya fara muƙaddima, sai ka ɗauka wani shehin malami ne. To na shine zai kawo musu martaba. Amma kana sarki ko uban ƙasa, ka share nan kamar mace, wandonka da abun nan ɗinka, babbar rigarka da sauransu, hajja suke ga ƙasa, ana ɗan toron giwa, dogari na kamawa. In an zo an yi sallama wurinka, "Assalamu alaikum," kaya kum kamar gunki, wai kai baka amsa sallama, sai wasu su amsa sallama. To ina maganar musulunci? Haka Majaddadi ya Dan Fodiyo. Duk wani sarki mai jin kanshi a ƙasar nan, da wake tutiya? Da Ɗan Fodiyo yake tutiya. Saka wajibi ne ku za ku yi karatun addini, ku yi riko da addini. Sa wannan manyan rigunan da alkyabbobi da katon rawani da wannan muzurai da kuke, ba shi zai sa a girmama ku ba. Rikon addini shi zai sa a girmama ku, da kuma buɗe ƙofa zuwa ga mutane. Yanzu ga wani sarki, sai kuna so ku gan shi, sai ku yi maya uku huɗu ba ku gan shi ba. Wai sarkin musulunci ne, ko wani irin musuluncin? Kuma in ya tashi yanzu bai shiri da gwamna ko shugaban kasa, shi zai ce gwamnati ba ta tafiya daidai, an ɓata kaza, an yi kaza, kai ga masarauta nan ta lalace, tambaɗa lalace. Ku karantar da wanda ke zagaye da ku, dogaran nan da 'yan majalisa. In kana neman inda jahilci ya ka tutu, in ka zo jin dogarai ka kai ƙarshe. Ba san girman kowa ba in ba sarki ba.
Ko Allah ko Allah ba zai yi ba.
To yaushe za a zauna lafiya? Saboda haka ku yi riko da addini, shine ɗaukaka ku. Abu na biyu shine nashrul ilmi, ko na huɗu shine ku jajirce wurin yada ilimi, ɗaiɗaita shi. Ba zuwa tarukan masallatai ko islamiyu an buɗa ba ko launching. A'a, ku ɗauki matakai na gunduma-gunduma, ɓangare-ɓangare, yanki-yanki, ƙauye-ƙauye, za a karantar da su addini.
Ba su 92 Ramon su da wa muna yawo, mun ka je kwari wa'azi, sai uban kasa ce muna a kira mu, ya ce mun ga muka ce wanda ya ce kuwa muka ce da sako, ya ce kuwa da shi Qur'ani, muka ce muna ne muna nan muna, ya ce mu kuka yi wa'azi ka fitar.
Shi kamar ya hardace. To sannan kuma babban al'amari shine su riƙe dattakunsu, kar su koma yaran 'yan siyasa ko karnukan farautan 'yan siyasa, ko su koma masu kwaɗayi. Duk inda baki ya juya nan miyo ke mi nan miyo ke da lala. A'a, matsayinka na sarki, emir, matsayinka na uban ƙasa, matsayinka na kaza, kakan sai matsayinka na dattijo, uba, jagora. Ba ruwanka da wani ɗan takara ko wani fati. In gwamnati ta ci abin da aka sanya kaga ya kamata ka shiga, wanda bai kamata ka ce wannan bai dace da kai ba. Ba komai aka baka za ka yi ba. Duk abin da ka ga cewa zai iya zuban ma da mutunci, to kar ka shiga cikin shi. In lokacin takara ya zo, ba a shawara da kai da kowa wani fati, ba ka zuwa mitin, ba komai, ba ka neman alfarma ga wurin kowa na wani fati. Duk wanda ya zo ce Allah ya taimake ku. Kai da kake neman ka koma, aikin ka da halinka shi zai sa ka koma. Kai da kake nema yanzu Tarihinka, halin mutum jarin shi, shi za zaɓe ka. Ina fatan duk wanda Allah ya ba cikin ku, Allah sai shi zama alheri. Wannan magana ita ce za ka yi musu, ita ce a majalisa ka, ita ce a komai. Baka da canji, sai ga cewa Allah ya riƙe mami, Allah ya riƙe ma matsayinka. Sai su kuma umara, shugabannin siyasa wanda suke riƙe da al'umma baki ɗaya yanzu, shugaban ƙasa da gwamna, su ma su ji tsoron Allah, sannan kuma su yi kishin ƙasa. Bayan wannan kuma su nisanci zalunci. Zalunci shine babban abin da ke ruguza shugabanci, ya ɗaiɗaita ƙasa, ya hana mata zaman lafiya. Ba a raba shugaba da zalunci, yana da wahalar gaske, amma dai zaluncin ya kasance mai kan gado. Mafi yawa ƙasashen da suke mulukiya, wanda sarauta suke yi, za ga akwai ɗimbin zalunci tare da su, don za ga 'yan gidan sarauta sun mallaki abubuwan da hankali baya ɗauka, amma me? Suna da tsari wurin yin zalunci. Ma'ana, duk wani abu da yake fundamental human right, abun da yake mutum yake da buƙata domin ya rayu, hanya, ilimi, lafiya da mi tsaro da abubuwan sauƙaƙe rayuwa, to za a ga duka an sauƙaƙe. Sauƙaƙe talaka hankalin shi ma ba wurinsu yake ba, ya kama harkar shi, don wani zaluncin bai shafe shi ba shi, domin kusan duk abin da ya kamata a yi mai an yi mi, an yi mai. Tamam, mu kalli ƙasar nan yanzu, tun 99 zuwa yanzu, wani shugaban ƙasa ya yi shekara 8, wani ya yi, su biyu sun yi 8, ga wani shi ma yana yin 8. In ka duba magana hanyoyi na titi na bi, ba za ka iya cewa an magance kashi 50 cikin 100 ba. Harkar lafiya ba ka iya faɗa wannan, ilimi ba ka iya faɗa, tattalin arziki da zaman lafiya su ba a ko magana. Muna gwamnan, shugaban ƙasa, kowa akwai abin da zai iya yi. Da gwamnoni tunƙaho suke, suna hura hanci cewa su ne chief security na jihar su, amma yanzu suka ga obari cewa suke mi su shugaban ƙasa ne su kaza kaza kaza. Saboda mi? Yanzu ba harkar mulki ba ce, bala'i ne suka ga ya tunkaro. To wallahi gwamna yana da muhimmiyar rawar da zai taka akan harkar tsaro ƙwarai da gaske. Mu kalli gwamnan Borno, duk abin da aka yi gwamnatin tarayya ce ta yi mai. Jajircewa ya nuna yana kishin al'ummarsa, kuma ya nuna cewa ko a mutu ko a yi rai, shi al'ummarsa yake kishi. Sai gwamna ya zo, misali gwamnan Katsina ko Neja ko Sokoto, sai an yi kashe mutane ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai a je zu da motoci a yi jawabai, a ce an kawo musu abinci, sai a koma. To daga nan sai mi kuma? Ba a yi komai ba. Watanni suka gabata da abubuwa suka yi tsanani a jihar Katsina, na ba da shawara ta wata fuska ga gwamna da mataimaki da SSG, da yake abin ya yi kamari a ɓangaren Safana da Batsari da Jibiya da wajen Ɗan Musa da Faskari. Na ce gwamna ɗan Funtuwa zone ne, ya koma ya tare Funtuwa, Faskari. Shi kuma SSG dama Ɗan Musa ne wurinsu, ya koma can ɓangaren. Deputy gwamna kuma dama ɗan Katsina Central ne, ya je Jibiya, Ɗan Musa, Batsari, Safana, kowa ya tare can wurin jami'an tsaro, a shiga dazukan kaga in bai karewa. Ma kullum kuna cikin AC ana labari, kuna cikin jirgi kun hita nan kun taina, ya za tsaro ya samu? Ku zauna jihohinku, ku koma can wurin ka gani in gwamna ya koma Sabon Birni sati 2 in ba a samun canji. Akwai hanyoyin da za a ɗauka don za su taimaka na tsaro da makamantansu, amma duka tarayyar da jihar duk sai a hankali.
Sannan babban al'amarin da gwamnoni suka ɗaure ma ta'addancin nan gindi, duk gwamnonin Arewa da abin yake faruwa, dukkansu suna laifi kuma sun ɗaure ma ta'addanci gindi wanda ake yi, shine sun kasa yin mobile court, kuma cikin kwana 3 suna iya yin ta. Yanzu idan gwamnan Sokoto ko na Katsina ko na Zamfara suna so su ciyo bashi ko a wata doka, a samu wata doka hannu, 'yan majalisa na hutu ake cewa su koma su je cikin sati ɗaya a yi reading na ɗaya, na biyu, na uku, a gama a yi doka, a zo a yi tura bill, a yi mobile court. Duk wanda aka samu da hannu a harkar al'amarin ta'addanci, kowane ne shi, in aka samu shi da hannu, 30 cikin 100, mobile court kawai a kawo ta cikin awa 48 ta yanke mai hukunci, ta yanke mai, ba sai an kai shi wata kotu ba. Ka gani in ba a bari. A corona an yi har gwamnan da ake yawo da shi saboda dokar corona, da shi ake yawo cikin jihar shi a tabbatar da masu shago sun rufe ba a hito ba saboda dokar corona, corona shegiya. Amma rayukan mutane da dukiyoyinsu an kasa yin doka a kai, kullum sai labarin baki ake yi. A yi doka a gani cikin sati 2 a ce an yanke mutum 30 hukuncin kisa, wasu sarakuna, wasu masu kuɗi, wasu 'yan siyasa, wasu talakawa, kaga in ana ci gaba. Amma an kama 'yan ta'adda, an ba 'yan sanda, an riƙe wasu, an sake wasu, an kai kotu, alkali wani an bashi wani abu, wasu dajjal ɗin na zamani, dajjalan na zamani, lauyoyi sun shiga sun hita. Dan lauyoyi cikin guda 10 ɗaya ne ko biyu suke kwatanta, mafi duk dajjalai ne. To ya za a zauna lahiya babu doka, ba a hukunta mutane? Kullum sai da ce an kama, a yi hira, daga nan shi kenan ta wuce. Yaushe za a zauna lafiya? Ma a zama lafiya. Saboda haka abu na ƙarshe shine cikin wannan zaluncin shine barin zalunci alhissi wal ma'anawi. Zalunci hissi shine a daina yin bushasha da dukiyar al'umma, a yi ma al'umma abin da ya kamata a yi masu. Al'umma babu abin da take da buƙata irin wani abu da aka lissafa: harkar ilimi, harkar lafiya, harkar hanyoyi, harkar tsaro, tattalin arziki. Misali, za ka ji jiha ta ce ta sau takin zamani na biliyan 4, takin zamani na biliyan 4. Da ba a sau ba aka sau abincin biliyan 4, da an samu canji. To amma takin nan ba da gaske ne ba, kila na biliyan 2 an ka tura, biliyan 2 kuma sun sha kwana kafin ya iso. In tirela 300 ce, kila 150 za ta iso. Cikin 150 ɗin nan, 100 wajen manya za a raba ta, sarakuna da 'yan siyasa da waye. 50 shine in ka je ƙauye za ka ga an ce an haɗa mutum biyu ko uku an ba su buhu ɗaya. Kansila ma lokaci ce ma waɗansu tiyoyi biyu, ɗaya ko ɗaya ake samu takin zamani. Duk ina tirelolin suke? Kaga abin kashi 80 duk ya koma ga su, sun yi handame ba bakere da handama. To haka ɓangaren lafiya yake, ɓangaren ilimi. Yanzu wannan gwamnatin tun da ta hau da wata 3 ta ce emergency na education, har yanzu ƙara baɗi da bana ba wani canji. Sai alma'anawi, zaluncin da aka ɗaure magindi. In ka je tarayya yanzu, sinata albashin shi bai wuce miliyan 1 da wani abu ba, bai kai miliyan 2 ba, amma allowances ɗin shi miliyan 35 ga wata. Dan majalisar tarayya allowance ɗin shi miliyan 25 ga wata. Shi ne masan tattalin arziki, tsohon gwamnan banki, tsohon sarkin Kano, Sun Sami Sanusi, ya ce kashi 60 zuwa 70 arzikin Najeriya duk suke cinye shi, 'yan majalisu, eh? 25, 'yan majalisu da gwamnoni da shugaban ƙasa da waye da waye.
Yanzu munan a jihar Sokoto za ga ɗan majalisar jiha yana samun miliyan 2 duk wata. Ga guragu nan da makahi, dubu takwas takwas tana neman ta gagare su, 6,000. Dan majalisa ɗaya cikin kuɗin shi an ban mai rabin miliyan, za a ba mutum 200 duk wata har ya rage wani abu cikin abin da ake ba makahi. To wannan shine zalunci ma'ana wanda ɗaure mai gindi an kai shi, an gani an yi legalizing ɗin shi, an daidai ne a gwamnati a ba da. To idan ana haka, ba ranar da masu kishin ƙasa za su ci zaɓe, sai dai azzalumai da Sokoto. Shi wakil Sokoto, albashin shi da allowance ɗin shi duka 500,000 ne. Saboda haka in zai tafi zaman majalisa, sai ya samu aboki ɗan reps da sanata, sun samu mota ɗaya, direba ya tuka, sun tahi sun dawo, saboda mai kishin ƙasa suke yi. To ka gani in an zo zaɓe, in za a yi kashe-kashe wajen zaɓe, ana yi? Ba magana kashe-kashe, saboda sai 'yan kishin ƙasa za su fito. 500,000 ga wata, in ka ce ka zuba mai ka je Abuja so biyu ka dawo, ka zama masauki, ka ci abinci, me za ka samu? Wa zai zo kuma ƙofar gidanka? Babu. Matuƙar ana ba su kuɗin da sai mun je ƙofar gidansu, harkar suna, harkar biki, harkar rashin lafiya, to ba ranar za su yi mana aikin ƙwarai. Saka wannan abin da ake ba su zalunci ne, cin amana ce, domin 'yan ƙasa ba su da fundamental human right, abubuwan da za su rayu na dole ba su da shi. To irin wannan zaluncin idan ba a bashi ba, ba ranar da sai dai wani ta'addancin ya kauce wani ya zo, amma ba ranar za a daina ta'addanci. Saka yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu sanya kishin ƙasa, kuma kowa ya abin da ya kamata yi domin ƙasar mu ta zauna lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya shugabannin mu jagoranci, ya ɗora su akan daidai, mu ma ya shirye da mu, mu daina Allah tsine da kuma yin miyagun addu'o'i gare su, domin ƙasar ta zama zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.